Gidan Alu, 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 gidan Alu. Gidan Alu tsarinsa ya zamo daidai. Gidan Alu gida na kowa ne dai. Gidan Alu mai gyara tarbiyya ne dai. Gidan Alu komai ka zo da shi kai dai. Gidan Alu doka suke biya su dai. Gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu, Alu. Ka duniya ta zama abin kwatance dai, wani da mata wani ko yana biɗa shi dai, talaka mai kuɗi ba su jituwa su dai, shugabanni don Allah ku yi halin daidai, wasu suna neman kuɗi suna Turai, wasu su ‘ya'yansu duk suna Turai, talaka ya zo a gidansu sun korai, gidan Alu mai warware dukan komai. Gidan Alu, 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 gidan Alu. Wani gida ne ya tara hakimai sosai, wani gida ne ya tara malamai sosai, wani gida ne ya tara jama'a sosai. Akwai matasa sannan kuma da dattijai. Gidan Alu shi dai manufarsa mai kyau ne. Gidan Alu bai cin zarafin kowa. Gidan Alu bai kushe kishiya te ba.
Gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu, gidan Alu.
Gidan Alu, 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 gidan Alu. Shi wannan shirin akwai shi da ilmantarwa, kira yake da mu bar rayuwar Yahudawa, mu kama al'adodinmu don mu gyarawa, tsare mutunci.
Yanzu abin mamaki ya yi yawa. Kai ba kai mamakin wannan abu ba. Na daɗe ina wai ina ta magana tun muna can kana ta haka da waya wani haka sun ka kira ba na tokala.
Wallahi wai episode ɗin gana nika son in yo downloading, amma data ta ƙi saboda yanayin iskan ga.
To ni abinda ma nake da niyya in ce ka tura ka turo min.
Wallahi ina ka san yanayin iska, data sai a hankali.
Gaskiya yanzu ba network sosai.
Tun ɗazun nan fa downloading ɗin da nika kenan, amma ga yana har yanzu ban samu ne shi ba.
Babu network sosai yanzu gaskiya.
Babu network. Amma insha Allahu ai nesa ta kusa ta zo kusa.
Ko?
Saboda tasha Alu TV na nan za su fara sa wani episode kwanan ga.
To ina ka samu labari?
Wasu niga sun yi posting ɗin shekaran jiya, kwana 2 da suka wuce.
Kai, gaskiya da mun ji daɗi ma Nura, saboda da mun huta da sayan data, maimakon ka sai datan ₦1000 ba ta kai ma sai iya kaka ka kunna TV kaka kamo Alu TV. Ko babu wuta in ka sai mai na 200 yana kai ma har sai. Tunda yanzu kana yan downloading da episode biyu sai ga 800 ta kare saura 200. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba bana.
Ba ƙaramin ci gaba ba ne wallahi. Allah dai ya tabbatar mana da wanga alheri.
Amin. Ni ma zan ƙara bincikawa in jiya saboda ka san ni ban so a bani labari.
To yanzu ya za a yi kenan tun da dai ka ga ba downloading ɗin bai yi ba?
To yanzu dai zuwa anjima ko da ka kai abin gana an ka samu network kana iya ko flashing ne ma sai ka zo ka tura.
I to yanzu abin da an mafi a ala in tahi nan wurin ɗan Jimmai nan na wurin randa ba ɗin can mai kwamfuta. In ya turo min kawai sai in zo in tura ma, ina ga zai fi tun da dai ka ga Har yanzu data ta ƙi abin nan.
Kana iya zuwa ya zanto bi nan fa.
Zan cin mai, ai sana'a ta ce.
To babu matsala.
Bari in ta in ni turo in ya
To sai na ji ka kuma ni ma wanga abin zan ƙara bincika in jiya gaskiya na sai in san wacce rana ƙarhe nawa don na yaso in bada labari da a bani labari. Bai yadda a bani labari na yaso na farko da za a sa ya zanto gaban idanuna ni ma in ji daɗin bada labari.
To yanzu in na turo ina zan cin ma?
Kai kira ni.
Ok, to shi ke.
To ba matsala.
Allah ka yi ƙoƙari ka kai musu buhu 20 saboda ban son aikin da ya tsaya.
To ba matsala, ba matsala nan kai insha Allah baro ya zo.
To babu damuwa, don Allah ka yi ƙoƙari.
Ina da ba ina da ce zuwa wallahi. Haba dama yo Allah ba ka ya shi Allah.
Malam Bala.
Alhaji Allah.
Malam Bala, ya hidimomi? Malam Bala.
Alhaji Allah kwana biyu.
Alhamdulillah Malam Bala.
Wallahi ko dama an ce Hausa sun ce hanya mai gama zumuncin dole. Hanya ta biyu so da wurin gida Allah don Allah ya sa a haɗu da ke dama Allah yana neman ka. Wato abin da an ce da ni ina so in tabbatar maka da cewa in an sha Allah da yadda Allah nan da kwana biyu insha Allah wata harka za ta sauka gare ni. Kuma ina son nun Allah cikin gidajen nan naka ina son a sami katafaren gida guda na kaso cikin gidajen.
Allah ya sa na alheri na.
Kwarai kuwa.
Allah ya tabbatar mun da alheri.
Amin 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 Alhaji amin Alhaji.
Babu damuwa.
Kwarai kuwa.
Allah shi kai mu.
Saboda mu yanzu mun shigo cikin gidan Alu tsamo tsamo da mu za a dama gidan Alu. Don hakan ga ina tabbatar maka insha Allah nan da ba da daɗiya ba insha Allah za ka bani wannan gidan domin nima in yau da kowa ya maka ka ya yi fala-fala ya miƙa ya darje.
To ai Malam Bala tun da dai kai riga ka fara hankali ka fahimce ni babu damuwa da yadda Allah insha Allah bukatunka za ta biya saboda mu Sardauna Alu shi a Sardauna wanga zamani namu. Wallahi mu Alu duk abin da aka yi ya yi muna. Alu shi a Sardauna muna wanga lokaci. Allah ya samu dace Malam Bala. Allah ya samu dace.
Saboda wanga magana ka kasa na tuno da wani abu.
Na'am.
Allah ya sauwaka.
Mallam Bala.
Na tabbatar da cewa Alu duk Sokoto babu kamata.
Na'am. Wallahi Alu.
Yanzu ka diba a gani.
Na'am.
Kowa san halin da ni hito.
Na'am.
Yanzu ga gaskiya ta halinta.
Allah ya ba ka.
Magaji ya magana hidimarta.
Allah ya taimake ka shi baka yawan rai. Hidimasta fa ka san har yanzu Allah bai kai ƙarshen jaraba nan tashi ba. Har yanzu ƙawahun nan na nashi adda matsalan. Lalle ina tunanin koyo yana da wuya shi taho fara kan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Dan halaka ko shi ne ya taho.
Allah shi taimake ka. Hidimarta, hidimarta.
Waziri.
Ya al'amura, ya haƙuri, ya haƙuri.
Magaji ho sarkin fada. Barka da ƙoƙari.
Ya kafa.
Kafa da sauƙi.
Allah shi kafa da sauƙi. Har yanzu kafa tana nan.
Gari. Ai ta yi dama.
Kafa lalle ta yi dama. Kafa ta yi dama lalle wallahi. Amin, amin. Amin.
Yanzu na kai daɗe ai.
Ai ranka ya daɗe ina mai tabbata maka ƙahon gada ha gani ta hidimasta. Ba dan da Allah ya taimake mu ya ba mu sanata ya muna asibitin da ta kashi ta muku. Da kai da kanka kana son gani ne ba mu gani sai dai Kano. Dan kwayye ma ya kamata.
Babu ma abin da zai baka mamaki waziri. In ka ga ma'aikata ya zuba ciki. In ka ga da sun ka kama burmamin karfa kana aza walda ta aka. Amma cikin iya Allah kaga horostan ga sun yi daidai sun cire karfan su cikin kwanciyar hankali. Ai mu babu abin da za mu cewa illa Allah shi ƙara ma Alu daraja da albarka.
Kai ko ne do Allah dai dakata do Allah dai. Ana magana kuna kawo mana magana abin ga siyasa. To da kuka magana akan cewa ya gina asibitin kashi, ai asibiti ta gwamnati ta kuma asibiti don al'umma an kai ta ba ta wani ta ba. Ha? Kuka kawo wagga magana na cewa in Allah ya taimake ka.
Magaji ai wagga ba magana Magana alifin alheri na da an kai. Sannan shi abin alheri ko yi abin alheri dole a yaba.
Ana ma magana yanzu ga hinan
Yanzu abin da naka son ha gane shi ho abin alheri ko yi shi dole a yaba mai. An ji cewa asibiti ta talaka ta shi gina, amma ka duba duk gwamnati an yi gwamnatoci da yawa jihar ga tamu, amma babu wanda ya gina mana asibitin ga sai shi. Ka kuma dole mu yaba mai.
Kuma mu jinjina mishi maji daɗi. Dan yanzu abin da naka so ka gane magaji, ko da abinka da kuɗinka ka je ka nemi abu ka same shi, wallahi alheri na ko daɗi za ka ji. Sannan asibitin ga muna buƙatar ta, sai a gare shi Allah ya taimaka mu, haka dole mu gode kuma mu ji daɗi mu yaba mishi. Ita kuma magana gaskiya a yi ta, ba magana siyasa ba ko wani wai, a'a magana gaskiya ta, alheri ko ya ma shi ka yaba. Ka duba ka gani in bancin da asibitin ga da Alu ya gina muna, da ganin hidimasta sai ya mana wuya ƙasa ga, dan dole sai mun taka mota mun tai Kano mun gane shi. Ka ko ga muna biɗar ta magi da gishiri, baya za a yi mu haɗa kuɗin mota zuwa Kano zai dimi. Amma ga alheri har gida Alu ya kawo muna, ya gina mana asibitin ƙashi.
Lalle Alu ya yi. To
arewa, duk arewa biyu na, daga ta Kano sai ita.
To amma daɗa waziri, takarda wadda sanata ya aiko, sai ka ba shi takarda shi karanta mana
ita. Yanzu kai hidimasta kai ka kira na ɗan hasada saboda
na magana. Ni ba haka nika nufi ba, ni ba haka nika nufi ba.
To mi haka nufi?
Amma duk wanda ko abinka yau an ka baka, ko abinka.
Ko ne ku tsaya.
To waziri. To.
Kun gani, karanta takarda.
Yanzu takarda ta dai daga hannun mai girma sanata Alu Magatakardan Wamakko zuwa ga wagga fada taka.
wannan ka Madalla.
Umarninka naka biɗa in karanta.
Na karanta ta, karanta ta, karanta hidimarta.
Allah shi taimake ka. Mai girma sanata Alu Magatakardan Wamakko ya ce a gaishe ka, a jinjina ma, kuma shina godiya gare ka da talakawanka.
Kai, ko ni ina godiya da mu da talakawa na duk.
Bayan haka ya ce a sanar da kai cewa alherin da ya saba bai bari ba dangane da lahiyar talakawanka.
Madalla.
Lalle.
Madalla. Alhamdulillah, Allah ya ƙara kama ma mai girma sanata.
Amin, amin. Za a yi heshi na sabro.
Madalla.
Bayan wannan ya ce a faɗa ma masu ciwon ido, su ma alherin ya kai gare su.
Madalla.
Yauwa, ya ce da maganin ciwon ido ga wa'anda ba su gani sosai da wa'anda adda matsalar ido, cewa da tsohinmu wa'anda sun kai nisa da wa'anda kuma Allah ya jaraba sun ka taso da abin nan, amma ya baka girmanka a bisa izininka da yardarka da umarninka za a taho a yi.
Madalla. In Allah ya so ina sa ma ba gobe tun da safe shi yi shela. Duk waɗansu mutane na waɗanda kayan kukan makabta suka yi, kukan idanu sun makabce, har yanzu aikin idanun ganin ce kuwa Allah ku yi hankuri. A saƙo na nan ta ga mai girma sanata.
To Allah shi taimake ka shi baka yawan rai. Ka san abu shi an ka ce an taho da shi na harkar magani dai da sauransu, bincike ho akai akai ne. Mu nan masarauta muke, mu ba mu da alaka da wani ɗan siyasa. Batun a taho a gwada mana siyasa nan masarauta ta daban, kuma wurin 'yan siyasa daban. A taho a kawo abubuwan ga ba a yi dogon bincike gare su ba. Ko mi ha gani?
Wato magaji, abin da nika son ka gane ne shi dai lamari na ci gaba. Mu babu ruwanmu da siyasa da wani waye. Mu dai ci gaba. Kwato har kawo mana ci gaba, wallahi muna amma hannu biyu muka.
Masha Allah.
Lahir.
Mu dai alheri da hagani wannan masarauta ta mu. Duk wanda ya ce yana buƙatar mu da alheri da talaka mu, to wallahi muna karɓa ta hannu biyu.
Tabbata ku. Babu
hauhin ko gwamnati ko na ga tana iya ƙoƙarinta, Allah shi taimake ka shi baka.
Ita ma in ta kawo musu hannu biyu mu ansa.
Masha Allah, Allah ya taimake ka. Ka sani.
Na sani.
Ban iya wanke mai abin ga, waziri na ƙoƙari ne.
Ƙwarai, waziri na ƙoƙari ko ƙwarai.
Nan ɗan abin ga ɗan tudu. Makarantar nan sai da ta kai wurin da hili aka karatu, ɗiyan mutane na jikewa. Ka sani radda na cimma ka cimma bawan Allah ga. Kai tsaye ya ce a linkume musu ita a gine ta.
To, in faɗa maka da ya zo can Mai Daji, wani gari na can Mai Daji, can yake cikin riƙon nan, can ƙauyen nan. An daɗe wani katafaren masallacin jama'a na an kai duk na karkara na al'umma, can duk karkara ta can ta cikin daji. In faɗa maka bancin asibitin nan da ya yi ya kaɗa mota can tsakar dajin nan, yanzu dori ga jaki aka saya aza gado, a aza mace, a taho a tallabo a kawo ga titi sannan a kawo birni. Ya yi asibiti ya kai muna mota tana can. Yanzu komi dare direba nan na hika ini na hika kwana cewa sanata ya tafka mana asibiti in ta gagara can. Takarda ɗaya za a rubuta ma a sa mota na a taho a ɗauko. Kai dai ba ƙauye sai dai ka biyo ka yi zaman ka.
Gaskiya wallahi dai wagga hasada dai taka ta wuce wuri. Gaskiya.
Yanzu ashe kai dama headmaster mutumin banza hake.
Ni za ka dibi ka ce min hasada, ranka daɗe gaban ka kana ji shi ce hasada ni kai, kai za ka ce min ina hasada, wato mutumin banza hake ashe da mako.
Ai tun da ka ɗauke ni mutumin banza, ai da ka gani ga ɗiyanka, tun da kanka kaka turo su aka yi mai su can makaranta. Inda ko mutumin banza nake da nasa sun ɓace ka. Kowane sai ya durƙusa shi ka gaishe ka.
Ka ji a ranka shi.
Sannan asibitin ga
Allah baka rai.
Da makarantar ga babu inda ba ku biɗe ta ba a same ta ba. Ran kai daɗe a yi hankuri, ni dai ba wai abin ga na kai da shi.
Sarkin fada. Kana ji sarkin fada? Au, a ta a yi sanarwa ga jama'a. Au, za a yi maganin idanu duk wasu waɗanda ka ciwon idanu can ga karkara wasu su faɗa mu wasu.
Za a sanar shi.
Au, kuma za a yi feshin maganin sauro.
Za a sanar
In Allah ya so duk.
Uwar gida, gaskiya na yi shawara game da canza gida. Gaskiya ya kamata mu canza gida.
A canza gida kuma mai gida?
Canza gida za mu yi tabbas.
To ai ni abin da ka bani mamaki mai gida. Ni kwanakin ga da ka zauna ka zauna mai na zamne sai ka ɗora ce mini canza gida za a yi. Ni dai don Allah in wani abu na ka faruwa ka hito ka faɗa mini. Ya haka kama ɓoye mini lalura ga ko mina na ya samu ba ka hitowa ga hili ka faɗa mini don in fahimta.
Uwar gida.
Na'am.
Waton koyo shi in kiji an ce makaho ya ce a yi wasan ciwo, to ya taki duci. Don haka tun da kiji ina magana in canza gida, akwai dalilin da yasa tun son canza gida. Tabbas.
Ikon Allah. To abin da ka bani mamaki, ni da in da lalura ga ta gidan Alu, ni nan ni yi maka shugabanci, ni maka jagoranci, na aza ka ga hanya. Don haka ka san komai fa shina da sila. Amma ni kana ta ɓoye min abubuwa, yanzu abubuwa suna ta tasowa ban san komi ba, tunda baka shawarta ta baka faɗa mini komi.
Gaskiya na ke rige ni gidan Alu. Kuma ke ki aza ni ga hanya in bai Alu. Tabbas haka nan na. To amma ina son gaya miki, ni yanzu matsayina yanzu ta yadda ake ciki yanzu na wuce wannan layi naki.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu dai in na fahimce ka, abinda kaka nuhi wuri gashi, ni yanzu ka hi ni sanin komi na dangane da Alu da shi da gida na dut. A to in ba shi kaka nuhi ba mai gida, a nika yi maka hanya in baka shawarwari na ƙwarai, haɗi maka jagoranci, amma wai yau ka buɗe bakinka muna zaune gida gashi wai ka faɗa min ka hi ni sanin komi nashi.
Ba ke ke min hanya ba.
To.
Allah ya yi min hanya.
Amma akwai sanadi.
Ƙwarai kuwa.
To.
Don hakan ga ina tabbatar miki da cewa yanzu maganar da ake ciki, tabbas zan canza wannan gida in nuna ma cewa tabbas na bi hanya ta ƙwarai kuma na bi hanyar samu. In wa Allah godiya.
To Allah dai shi a gazar. Don ni wallahi magana ga ɗaya biyu uku ka shigo ka nemi ni kuri kana haɗa min za a canza gida za a mi za a mi, Allah shi gyara min in dai ba kishiya za ka yi man ba.
Wai ku mata ba ku magana da kun ji an ce canza rawa ta to wani alheri ya to mai gidanku. Sai ku ta kawo wasu abubuwa babu an ka kawo in ba harkar kishiya.
To ba dole ba mai gida, tunda yanzu ka dibi irin baƙar wahalar da an ka hito can ba gori ne ma ba. Magana ta gaskiya don na san halin ka sai ka ce na maka gori. Ne gida gashi na yi wata biyu ne ka ce wani yanzu daɗi ya taho kana batun canza gida, dole hankali na shi tashi. Tunda wallahi na dai san halin ku. Ƙarshen ta wata ka hango ina nan zamne ina ibada Allah ka zo can ka mamaye ni ka kawo man ita shi an muharin kila canje canjen gidan ga.
Kai, ku mata ba ku da komai da kun ji mai gidanku ya samu canjin rayuwa. Kawai yana biɗar ya canza wanda kowa ya shiga cikin gida a hamma ni ma in shiga mu wata ya mu ji daɗi, kuma sai ku ta kawo wasu abubuwa can wai harkar kisha, ni wannan sam ba bai ko cikin tsari na. Bai ko cikin tsari na.
To ba dole ba mai gida, tun da halin ku mun ka sani, halin ku mun ka sani so nawa an kai.
Cikin tsari na.
Amma dai yanzu tun da haka na ni wallahi babu damuwa. Kullum na hi son in ga Allah na buɗa maka al'amura suna dawowa daidai, na hi farin cikin haka nan da ni da kai.
To
Allah shi taimaka.
Amin.
Abin da ya kamata gare ki, ki ci gaba da addu'a.
A addu'a kullum cikin yinta mukai, kuma ba fasawa zani ba. Don ba ni yadda.
Yanzu abin da za a yi, da Allah ki shiga ciki, ki dibo min, to, ki dibo min takardar nan da ba su a jiya da na baki jiya. Wanda ta ni so.
To shi kenan, bari in ɗauko maka.
Ya gari, ya harkokin?
Alhamdulillah.
Na biyo ta can ban gane ka ba.
Eh wallahi, na ɗan je nan baya ne.
Ni ma yanzu na dawo da wurin kallon bolle, ina so in dan shiga gida.
Kun sha kashi kenan.
Ai ka san daɗi baya tabbata kullum ma, Nura.
Haka tuna min da abokin nan naka, wa yake da suna?
Ok, Belonsi.
Eh, Bellosi. Wanda lokacin aka ci ku bal ɗin nan ya zo yana ta kuka.
Belonsi, ai tun daga lokacin ya ce ya bar sufuta gaba ɗaya kwata-kwata.
Iko Allah, yana ina yanzu kenan hala?
Kai, Belonsi in haɗa ma ai ya samu lahiya. Ka san yana ɗaya daga cikin waɗanda aka ɗauka koyon aiki, waɗanda Alu ya ɗo nauyi. Yanzu in gaya ma ya zama expert irin walda da sauran shi. Shi ya koyi aiki ne gehen walda. Ya zama expert a irin gate gate da borehole borehole, sauran abubuwa dai na walda ire-iren su yake yi. Ko kwanan baya mun haɗu ya ce mu je in ga gidan shi. Muka je Mabera, ya ɗibi ƙatoton hili, ya yi mai fat fat, ya yi sama kai ne, ya yi sama mama tai da ƙanne ne guda biyu wanda ba su yi aure ba. In gaya ma sai kai dai sai ka gani ma, Nura.
Kace yanzu Bellosi ya shirya
Wallahi Bellosi lahiya lau, ya shirya kwana. Ka bari ai mun samu lokaci zan je da kai ka ga wurin.
Ikon Allah.
Wallahi.
Ka diba yadda ya ɗauko harkar bal lokacin nan zafi-zafi.
Zafi zafi ko wallahi in gaya ma.
Kace yanzu ya bari.
Yanzu gaba ɗaya ya ajiye wallahi, harkoki ne ya kai lahiya lau.
Ikon Allah. Kaga Alu a sanadi kenan.
To ai ka san aikin Alu Sokoto beli sahuwa, saboda ko ba a yi ma ba an wa makwabcinka, kuma sanadiyar makwabcinka kana iya kai ma ka samu. Kaga abubuwan da haka na haka suka ta taya.
Gaskiya na ji ma Bellosi daɗin wannan ci gaba da ya samu wallahi.
Na ma ka sani ma Nura, sai ka je. Wallahi Bellosi ya samu lahiya. To bari zan shiga gida yanzu.
Ok, to shi ke.
Sai mun haɗi.
To babu.
Mai wankin hula zuwa ƙasar waje.
To, abu ga Allah.
Gaskiya.
Shi ne nake tambaya abokin nashi wanda ya yi min wannan aikin. Ni ce mai ina Abakar, sai yake ce ma Abakar ai yana waje. Ni ce waje fa? Ya ce eh, ai yana cikin mutanen da Alu ya ɗauka zuwa waje wurin karatu.
Dole sai ka kira talakawan nan sun to sun zauna nan, yadda kuka ƙoƙari, su Alu suka ƙoƙari. To haka sai talakawan nan sun ba da nasu kishi. Ka kira su nan sun taho sun kora bayani ga kowane ya tabbatar da ya kai ɗa ne makaranta ko ya isa wakili shi kai shi.
Wai kai, komi an kai dai ka ce muna Alu, komi an kai sai Alu. Ai ko ya muna cikin hakkin muna tun da wakiltar mu shi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Aikin uwar gida. Ƙasa gida ke gani. Wallahi mu gode ma Allah. Wallahi mu gode ma Allah samun irin Alu.
Sai an tona.